Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Rundunar 'yan sandan Najeriya sun yi nasarar kama wasu masu satan kayayyakin mutane daban-daban a birnin Maiduguri, wanda suka hada da masu satar motoci, inda barayin suka tabbatar ma 'yan sandan cewa sun karɓe mota ne a wajen wata mata a garin Jos bayan sun damfare ta a gidanta. Suka kuma ƙara da cewa suna da wanda yake buga musu jabin takardun motoci idan sun sato. Mahaifiyar ɗaya daga cikin waɗannan ɓarayin ta bayyana yadda ɗanta ya zo mata da mota gida.
Ya same ni a gida da mota. Ya same ni da mota a gida, sai na ce motan waye? To ni duk inda tunani na tafi akan cewa daman baban shi ya saya mishi mashin 450,000. Sai sayar da mashin ya je sai Golf a Abuja. Yana aiki da shi kusan watanni yake can ɗin. To sai ya zo da mota, tunani na duk ya bani akan cewa motan shi ne. Sai ya ce min sun sayar da motan, wanda suka sayar da mishi mota baya sai ba da. Mama, ki taimaka mana mana ki faɗa akan cewa motar ki ne. Shine sai na faɗa mutumin shi ke nan ya abin da na sani a ciki. Abin da ya haɗa ni da su ban taɓa ganin su ba fa, ni yaro na ne kawai ya sani a ciki fa.
Sun kuma kama wasu mutane biyu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne.
Malam shi ya kai ni gurin akwai abokin Muhammad Yusuf. Akwai wani wanda yake cewa Malam Makinta. To shi ya kai ni gurinsa. Shi kuma dalilin da muka haɗu shi abokin mai gidana ne wanda ya saya min mota nake aiki. Idan ya bani ice ya ce kai gidansa, sai ya ce sai in kai ice gidansa. Ana haka ana haka, wata ran sai ya kai ni gidan malam. Sai ya ce wannan motar abokina ne. Idan kuka tashi tafiya sai a kira shi a yi tsada a tafi da shi. To yi ne in suka tashi tafiya irin kamar local government haka ko wani state haka za a tafi wa'azi, sai a yi mun magana zo mu yi tsada, ke nawa za ka biya, kaza kaza, har mu yi ciniki har a daidaita. A lokacin wa'azi suke, ba har a faɗa wa'azi suke. Tabbas suna ɗauka na haya in tafi in je mu dawo a biya ni.
Haka zalika sun kama wani matashi da yake nuna kansa cewa jami'in soja ne, inda ya bayyana cewa abokinsa ne soja yake bashi kaki yake sawa.
Kawai na sa cikin shi ba don kuma bane kawai saboda mutum da ya sha'awa ne, amma Allah ya yarda zai ƙara.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Damian A. Chukwu ya ce za a gurfanar da su gaban kuliya idan an kammala bincike a kansu. Ya kirayi jama'ar garin da su dinga ba ma jami'an tsaro bayanai masu muhimmanci domin kawo ƙarshen irin waɗannan ɓata gari. Husaina Muhammad, Taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin wannan bidiyo namu kun ga yadda al'umma suke faɗawa wani mawuyacin hali saboda waɗannan mutane da aka kama, domin mutane ne waɗanda suka ƙwarance wajen cuta da kuma zalunci da kuma ha'intar mutane. Suna yin sata, suna yin fashi. Wasu daga cikinsu suna sata, wasu kuma suna yin fashi, wasu kuma suna ɗauko kayan sojoji su sa domin su zalunci mutane. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya kare mu kuma ya tsare mu da sharrin irin waɗannan mutane wanda ba su da aiki sai dai zaluntar mutane. Muna roƙon Allah ya tsare ƙasar mu Nijeriya da irin wannan tashe-tashen hankali da ke faruwa a cikinta. Kada ku manta kuma da comment na ra'ayoyinku. Haka zalika muna roƙonku da kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar alfahari da jinjina da kuma yabo a gare ku ganin yadda kuke ba wa wannan tasha tamu gudunmawa a kowane lokaci. Mun gode.